أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatu mu na littafin Fiqh Sunna na Imam Sayyid Sabiq tare da ta'aliqin sa na Imam Nasiruddin Albani Tamamul Minna a cikin wannan masallaci mai albarka a wannan anguwa ta Sabon Gari. Yau muna rana ta Laraba, dare na Alhamis, wanda ya daidai da 19 da watan Zulqa'ida, shekara ta 1447, wanda ya muwafaka da 6 da watan 5, shekara ta 2026. Wannan shine majalisinmu na 60 a cikin wannan littafi, inda za mu tashi inda malai ke cewa sujudu sahau. Bayan a karatun baya mun yi bayani akan sujudu tilawa da kuma wuraren da ake yin ta da falalarta da addu'o'in da aka gabatarwa a cikin sujudu tilawa, da kuma yadda yanayin da zai kama mutum ya yi ta a cikin sallah, ko kuma sallah da ake bayyana da karatu ko da ake asarta karatu, kamar yadda malai ya muna bayani a baya. Malai yake cewa sujudu sahau, sujudu ta tarabkanuwa, ko kuma sujuda da mutum zai yi a cikin sallah saboda ya rage wani abu ko kuma ya ƙara wani abun da bai kamata ba ya ƙara ko bai kamata ba ya rage na sallah, amma wannan abun ya zamanto baya cikin rukunan sallah, bai cikin abun da idan mutum ya bar sa bai da sallah ko kuma bai da raka'a. Yana wannan ya zamanto ba wani ruku'i ne ba ko wata sujuda ko kuma barin karatun Fatiha da sauran ababen da suke rukuni a cikin sallah. Wannan fa idan mutum ya bar su, to yin sujuda ta qabliya ko ba'adiyya ba ta isan ma wannan mutumin, sai iyaka wannan abun da ya bari, in ma ya rama raka'a ko kuma ma abun zai iya bacin sallah gaba ɗaya, musamman idan mutum ya jima bai kawo wannan rukunin ba. Malai yake cewa sabata annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, na'am, sajadatu shukur. To, na gani. To, kan dan mu shiga kenan sujudu sahau, aka ce akwai sajadatu shukur. Sajadatu shukur, sujuda wadda za a yi idan mutum ya samu kansa cikin hali na wani labari da aka basa na musamman, abin da zai iya faranta masa rai, yana iya yin sujuda domin ya ma Allah subhanahu wataala godiya. Mala ya ce zahabal jumhurul ulama ila istihbab sajdati shukur. Yace mafi yawa daga cikin malamai sun tafi akan tabbatar da yin sujuda ta godiya wa Allah liman tajaddadat lahu ni'matun tasurruhu aw sirfat anhu naqmatun, da wanda ya samu wani ni'ima da Allah ya masa ko kuma wani abu na masiba da Allah ya yaye masa. Mutum ya ji cewa kawai, Malam Ibrahim, kana zaune nan ka ji cewa lalle an biya maka aikin hajji bana, kai ma da kai za a tai. To kaga abu na wanda yake da daɗi. Ko kuma haka gwabranka da kai kawai a kira ka a ce an biya maka sadaki da wannan, kuma gobe za a ɗaura aure, tana ma a kai ka cikin sati, sai ka ji daɗi na musamman. Ko kuma ga 'yan boko kawai a kira mutum a ce ai kayi validé, ga kanan kana jiran wani musamman licence ko wani master ko wani abu haka, a ce ma ai kayi validé, a baka wani bishara ta musamman, ko a ce ai yan tegaran ka a cikin fonction publique, malam, ai akwai daɗi ko? To da haka lalle irin wannan abubuwa ɗan adam yana jin farin ciki. Ko kuma wani abu na ƙalubale da ya fuskanto mutum, ana ta gaga gaga da mutum, gashi nan tana yiwa ya ci basu suka, ana ƙoƙari a garkame sa, kawai sai a bugo maka waya cewa ai an biya maka, kawai sai kai sujuda don ka gode ma Allah akan wannan halin da ka shiga. To wannan halin da mutum zai shiga, to lalle yana iya ma Allah subhanahu wataala godiya, ita ake ce ma sujudu shukur, kamar yadda za mu gani. Fa na Abi Bakrata annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam kana idza atahu amrun yasurruhu aw bushira bihi kharra sajidan shukran lillahi ta'ala. Abu Bakrata yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance idan wani lamari ya zo masa wanda yake faranta masa rai ko wata bishara da aka masa ta musamman, to manzon Allah yana duka yayi sujuda wa Allah saboda godiya akan wannan abun da ya ji labarin sa. Rawahu Abu Dawud bin Majah wa Tirmidhi wa hasanahu. Warwal Baihaqi bi isnadin ala shart al-Bukhari anna Ali radiyallahu anhu lamma kataba ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallam bi Islami Hamdana kharra sajidan thumma rafa'a ra'sahu faqala: "Assalamu ala Hamdan, assalamu ala Hamdan." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura Sayyidina Ali zuwa ga waɗannan kabila a fara kiransu zuwa ga Allah. Idan suka kiya su ba da jizya, idan suka kiya kuma za a iya a yaƙe su.
Bayan Sayyidina Ali ya zo wajen su kuma aka yi sulhu da su, suka karɓi musulunci gaba ɗaya. Sayyidina Ali ya turo letter zuwa ga manzon Allah cewa ai waɗannan mutane na Hamdani gaba ɗaya sun yi imani da Allah, sun rida kai manzon Allah ne. Manzon Allah ya duka ya yi sujuda wa Allah saboda godiya akan musulunci waɗannan mutanen. Bayan ya tashi yake cewa amincin Allah ya tabbata akan wannan kabila ta Hamdan, amincin Allah su tabbata a gare su. Wa an Abdurrahman bin Auf anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kharaja fattaba'atuhu hatta dakhala nakhalan fasajada fa atala sujuda hatta khiftu an yakuna Allah qad tawaffa. Sayyidina Usman radiyallahu anhu yake cewa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi shiga wata gona a daga cikin gonaki na garin Madina inda ke da kwai itace na dabinai. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sujuda a cikin wannan wurin kuma ya tsawaita sujuda. To kuma Sayyidina Usman ya ce sai da ni ji tsoron cewa tana yiwa ma man Allah subhanahu wataala ya ɗauki rayuwarsa a wannan halin. Faji'tu anzuru farafa ra'sahu faqala, ya ce sai ni zo ina dubin ƙasa in gani cewa manzo Allah yana da rayuwa ko bai da. Daga nan kuma sai na ga ya ɗaukakar da kanshi yana cewa malaka ya Abdurrahman, ya kai Abdurrahman, me yake damun ka? Fa zakartu zalika lahu, sai na ce masa ya ma'aikin Allah, na ga sujuda ce ta jima, ni tsoron wani abu ya same ku. Faqala, sai manzo Allah ya ce inna Jibril alaihi salamu qala li, mala'ika Jibril ne zo ya gaya mini cewa ala ubashirka, shin bazan maka bishara ba ya ma'aikin Allah? Inna Allah azza wa jalla yaqulu laka, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa da kai, man salla alayka salata, man salla alayka salatan, duk wanda ya maka salati ɗaya, sallaitu alaihi, ni ma Allah zan masa salati. Wa man sallama alayka sallamtu alaihi, duk wanda ya maka sallama ni ma zan mai sallama. Fasajadtu lillahi azza wa jalla shukran, sai ni duka ni sujuda saboda iyi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan hadisi kenan kamar yana nuna muna har yanzu tabbatar da cewa idan aka ma mutum wata bishara ta musamman yana iya duka yayi sujuda wa Allah subhanahu wa ta'ala saboda wannan abun da ya faranta mai rai. Wannan hadisi kamar yadda yake a cikin ruwayoyi ingantattu, duk wanda ya manzo Allah salati ɗaya, Allah zai mai salati 10. Duk wanda ya manzo Allah salati 10, haka abun zai tai 100 har zuwa 1000, har zuwa ma mutum ya samu gida a cikin gidan aljanna. Kuma manzon Allah yake cewa ana bijiro mini da salatin da kuka mini a kowace rana ta juma'a, da aka ko yawaita yi mini salati a rana ta juma'a da kuma dare na juma'a. Ya ake bijiro manzon Allah su? To Allah ɗaya ya bar kansa sani. Mu abun da yake namu shine yin manzon Allah salati ko yawaita yi manzon Allah salati a cikin dare na juma'a da kuma rana ta juma'a. Wannan shine abun da ake so gare mu. Kuma salatin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, salatu Ibrahimiyya musamman, Allahumma salli ala Muhammad, kamar mu gani a baya, duk wani salati da za a kirkira to wannan ba da shi ake ba a wannan fanni. Don haka lalle manzo Allah sai ma Allah sujuda saboda godiya. Kuma haka yake cewa duk wanda ya maka sallama, shi ma Allah zai mai sallama. Kenan sallama kamar wata addu'a ce cewa amincin Allah ya tabbata a gare ka. To haka malamai suka yi ittifaki akan wannan sallama da ake cewa ita ce ga wanda suka ta ziyara a cikin masallacin Madina wajen kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana sallama a wannan wurin, assalamu alayka ya rasulullah. Wannan shi ake gabatarwa kan da aje sai kabarin sayyidina Abubakar, kan da aje sai kabarin Sayyidina Umar a wannan wurin. Haka ake cewa assalamu alayka ya rasulullah. Hamma wasu ruwayi ana ƙara wa rahmatullahi wa barakatuh, an jaza wa'ada wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda. A wasu ruwayoyi kenan irin kamar addu'o'in da ake da an hau dutsen Safa ko kuma dutsen Marwa. Amma ba a tsaya daidai kabarin manzo Allah kuma ana addu'o'i ko ana shafa ko ana tabaruki. To ina ganin ma ba za a bar mutum ba malam, ko ai mutum da ya yi sallama kuma gaba ɗaya zashi ba zai tsaya ba a wurin, za a ce bid'a bid'a, mutum ya yi gaba, wani zai shaho ya shafa ma jikin shi ya to mai kirki a wurin. Abin da ake so mutum ya yi ƙoƙarin kirdadan rauda, inda ake ce ma raudatu sharif. Manzo Allah yake cewa tsakanin rauda da mimbari na wani dausayi ne daga cikin dausayin gidan aljanna. To wannan wurin a wurin karɓar addu'a ne ga 'yan uwa da suka ta aikin haji wanda za su biya garin Madina. Da Allah ku muna addu'a idan kun je masallacin manzon Allah, musamman ku samu shiga rauda, ku yi iya iya ku nutsa dan ku shiga rauda, amma ga ku cutar da kowa. Dan ina ga an ce har buge buge ake yi wajen shiga, ko Alaji abu ya canza. Iko Allah, sai an bi ta hayya, amma ana samu wasu shiga. Eh, amma ana samu wasu shiga, ana shiga ko?
Madalla, madalla. To madalla, to da Allah ƴan kabarin sai dai mutum yayi ya wuce. Madalla. To ƴan uwa da za su kai wannan wurin na raudar Allah, idan kun biya Madina, mu dai ku sa mu a cikin addu'a ga mu nan, kuma ku sa ƙasar mu musamman a cikin addu'a ta Allah ya kawo mana tsaro da zaman lahiya a wurare kuma gaba ɗaya a cikin garin Makka, wuraren ibada kuma ga kumance da mu, kuma ga kumance da ƙasar mu gaba ɗaya. Malam yake cewa warawahu aidan al-Hakim wa qala sayyuna ala shart ash-shaykhaini wala alamu fi sajdati shukr asaha min hadha. Imam al-Hakim mai al-Mustadrak ya ce ban san ba wani hadisi ingantacce wanda ya bayanin sujudu shukr kamar wannan hadisi. Warawal Bukhari anna Ka'ab ibn Malik sajada lamma ja'atuhu al-bushra bi tawbatillahi alayhi. Haka Imam al-Bukhari ya ka a cikin littafinsa ingantacce cewa Ka'ab ibn Malik lokacin da aka ba sa labarin cewa Allah ya karɓi tubansa, sai da ya duka yayi sujuda wa Allah subhanahu wa ta'ala ta godiya. A cikin suratul Tauba mun ga wa ala salasil ladina kullifu tun laqad taballahu ala nabi wal muhajirin, ha aka zo laqad taballahu wa ala salasil ladina kullifu. To Ka'ab ibn Malik da Zurara, waɗanda ba su je ba yaƙin Tabuka, ba wani uzurin da yasa ba su tai ba. To waɗannan kuma suka shiga wani hali na musamman da manzon Allah ya hana ma a musu magana, aka ƙaurace musu, har ma matan su ƙaurace musu, bancin matan da aka ba izini su zauna tare da waɗancan mazajen saboda su riƙa musu hidima. Amma Ka'ab bin Malik sun sha wahala ta tsawon kwana guda guda 50, har Allah yake cewa daqat alaihim al-ardu bima rahubat, har ma ƙasar da suke zama cikin ta ta zamanto kamar ba ƙasar su ba, saboda yadda aka kyamace su, yadda gaba ɗaya ba mai musu magana. To wannan lokacin da aka ba su labarin cewa Allah ya karɓi tuban su, ya duka ya yi sujuda. Wa zakara Ahmad anna Aliyan sajada hina wajada zassuddaya fi qatla al-khawariji. Sannan kuma an ba da labarin cewa Sayyidina Ali shi ma lokacin da manzon Allah ya ba da labarin cewa wannan mutumin za a samu daga tsatsonsa waɗanda za su zamanto suna kisan musulmi, lokacin da yake can manzala a yi adalci, wannan rabon ba a yi adalci ba a cikinsa. Manzala ya ba da alamomin waɗannan mutanen. Sayyidina Ali zamaninsa aka yi yaƙi da khawarijawa, yaƙi na musamman. To lokacin da aka samu wannan mutumin wanda yake da irin nonuwa haka na mata, an kashe shi a cikin khawarij, Sayyidina Ali sai da ya duka ya godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala, ya tabbatar da abin da manzon Allah ya gayi akan wannan mutumin. Wa zakara Sa'id bin al-Mansur anna Ababakar sajada hina ja'ahu qatl Musailima. Sayyidina Ababakar radiyallahu anhu shi ma a lokacin sa ayi gumurzun yaƙi na musamman ta yadda aka yaƙi waɗanda suka yi ridda, sannan kuma aka yaƙi Musailima wanda ya ce shi ma manzon Allah ne. To lokacin da labari ya zo cewa ai an kashe shi, Wahashi ya kashe shi, sai da ya duka ya sujuda wa Allah subhanahu wa ta'ala sayyidina Ababakar. Malai yake cewa wa sujudu shukur. To wannan shine abun da yake na nassosi waɗanda suka inganta ko suka zo tun daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har sahabbai wanda suke tabbatar da sujudu shukur. Da aka akwai mamaki a malikiyanci a ce gaba ɗaya babu sujudu shukur. A malikiya babu wata sujudu shukur a wurin, suna ga cewa babu wani abu da mutum zai yi na sujudu shukur. To wannan zance ne gaskiya, kamar yadda Ibn Abdul Barr da kansa ba maliki ya ce akwai mamaki a cikinsa, duk da waɗannan hadisai da kuma atharai da suka inganta daga magabata. Malai ce wa sujudu shukuru yaftaqiru ila sujudi sala wa qila la yashtaratu lahu zalika li'annahu laysa bi salatin. Waɗansu malamai suka ce sujudu shukur yana daidai da sujudu tilawa kamar yadda kuma yake daidai da sujudu sala. Kina yana da buƙatar duk ƙa'idodin da sallah take tabbatuwa kan da a yi sujuda. Kenan ya zamanto mutum yana da arwalla, ya zamanto mutum yana dubi alƙibla, ya zamanto mutum yana wuri mai tsarki, ya zamanto mutum yana saye da tufafi waɗanda suke masu tsarki da sauransu. To wannan suka ce haka. Amma kamar yadda muka gani a cikin sujudu tilawa a satin da ya gabata, lalle ba sharaɗi ne ba. In ko sharaɗi ne, kamar yadda Imamu Shaukani ya ce akwai sadda sahabbai za su zamanto a majalisin manzon Allah suna da yawa, kuma a yi sujudu tilawa kuma kowa ya yi, kuma wannan yana nisanta ga hankalin mutum a ce kowa yana da arwalla bayan an jima a majalisin. Kamar yadda kuma suka kawo ya kawo waɗannan ƙa'idodi da kuma asare shi ma ya ambata game da sujudu shukur, kuma abun yake tafiya kan sujudu tilawa, kuma haka abu yake tafiya akan sujudu shukur. Kenan ba sai an bi ƙa'idodi ba na tabbatar da cewa irin sujuda ce ta sallah, sai an ce kana da arwalla, kana dubin gabas, kana kaza. Waɗannan ƙa'idodi gaskiya ba su da wani hujja a cikin asaran da muka karanta ko kuma asaran da suka zo game da wannan sujuda ta ashukur.
Malam yake cewa qala fil fatahi al-allam wa huwa al-aqrabu. A cikin Fatahul Allam, ɗaya daga cikin manyan malamai na cewa wani abun shine yafi daidai da sharɗanta wannan kenan ya zamanto an yi ta da ƙa'idodi na sallah, kamar yadda shi ma wannan malamin Ibn al-Jawzi suka maida mai akan cewa inda da cewa yayi kama in aka yi ta da ƙa'idodi na sallah tahi ko abun yafi, shine al'aula, amma dan ba a yi ta ba da ƙa'idodin na sallah ta yi, wancan shine aula, amma kuma aka yi ta ba da ƙa'idodin sallah ba ta yi, saboda labarin da zai zo maka wata ran kwatsam ne, musamman a wannan zamani. Haka kawai za a kira ka a ce kaza ya faru, kaza an yi ma kaza. To irin wannan labari da zai zo ma kwatsam ne, tana lokacin ma bai da baka da arwalla, ita kuma dama tana zawa ne baka tatan da jin labari sai ka duka ka yi ta. Kakan in dai wasu sun yi fuja akan cewa ai an karanta cewa wala menene game da arwalla, ba wanda yake riƙe arwalla kullun sai mumini. An gane ko? Kenan kasancen mutum mumini na ƙwarai, to kullun yana da arwalla. Aka ce to ai wannan kuma akwai mashaka ciki, tana yiwa wata ran yana da zahi, ka gane ko? To kaga za a iya samun matsala kenan, tana mutum bai da arwalla ko wani lokaci, kun mumini na fa, amma ya zaman to bai da arwalla cikin wani hali ta yanayin rayuwa. Wa qala Shaukani, Imamu Shaukani ya ce walaysa fi ahadith al-bab ma yadullu ala ishtirat al-wudu'i wa taharati siyabi wal makan li sujud shukr. Imamu Shaukani yanzu dai a cikin Nail Autar game da sujudu shukr sai da ya ƙara maimaita abin da ya ce game da sujudu tilawa. Yace babu a cikin waɗannan hadisai da suka zo abin da yake nuna dole sai an yi arwalla, sai an satuwa masu tsarki, sai an yi tsarki wuri kan da a yi wannan sujudu shukur. Wa ila zalika zahaba al-imam Yahya wa Abu Talib wa laysa fihi ma yadullu ala takbiri fi sujud shukur. Yace haka waɗannan malamai suka tai akan sa, kuma a cikin sujudu shukur ba abin da yake nuna cewa za a yi kabbara, amma a cikin sujudu tilawa mun ga za a yi kabbara a wuri da wurin tashi, amma nan babu. Kenan mutum na iya yi dan ya alakanta ta da wacce niya. Wa fil bahr annahu yukabbiru, a cikin Bahrul Muhit aka ce ayi kabbara kamar a alakanta ta kenan, ayi kiyasin ta da sujudu tilawa. An gane ko? Kenan sai ayi kabbara wurin yi da wurin tashi. Qala Imamu Yahya, Imamu Yahya yake cewa wala yusjudu lishukru fi salati qawlan wahidan iz laysa min tawabi'iha. Kamar da suka ce su ma a cikin malikance, a cikin Muktasar yana ambato game da cewa ba su da ita, amma ya ce da mutum zai yi ta kuma da sallar shi ta lalace, saboda wani abu ne wanda ba a sa ka ba dama ka yi. Da haka shi ma wannan Imamu Yahya yake cewa in mutum zai yi ta a cikin sallah to babu ta, saboda sujudu lawa ana iya ayanta cikin sallah saboda karatu kake yi. To kawai kana cikin sallah sai labari ya zo ma cewa fa ga yan boko dai kai bali dai malam bali dai ba wani abu na ba. To mutum dai ya samu wani abu na musamman, tana ce ka samu aiki, ka samu kaza, an gane ko? Kai bali dai ga yan boko. To wannan kana iya duka kai sujuda? Suka ce a'a, la la la, cikin sallah ba za ka yi ba. An gane, sai dai wajen sallah, amma cikin sallah kan ba za ka yi ba. Wannan sujudu shukur duk wani dan boko ya santa, musamman ana ga result ta bac, lokacin kake ga ana kuwa ana sujuda, mace Allahu akbar da an kire sunan mutum, wane wane numero kaza, mutum yayi kuwa yayi kabba, wani kuwa yake ruga da gudu sai an kamo sa ana rarrake da shi. Bac kenan, bai sa abin da jami'a ta kunsa ba malam. Wallahi in kana taya wurin malam kuna gani in ana gayin baka kamar wani abu ne na take aljanna ake ba da. Eh, mutum yana gudu, wani sai an kamo sa, wani masu dama dama ne, mutum ya Allahu akbar, mutum ya yi sujuda ana jin daɗi. Malam, sai an zo jami'a za a gane lalle akwai aiki. To wannan dai abu ne wanda ya dace a matsayin mu na musulmi, idan wani abu ya zo maka na bishara ka yi sujuda, sannan duk inda ta kama ka za ka yi. A da haka suke cakan malaman zamani, ina hukuncin mutum ya yi ta a cikin a sama abin hawa, moto ko mota ko belo ko kana tahiya a baka labari? Suka ce sujuda dama asalinta ba sai ka aza goshinka ba da ƙasa, ima'i kai ya tabbatar da yin sujuda. Tana kana son moto a baka walla, duk da yake ba doka apel ana kondur ko, amma mutanen mu dai na da ganganci yi. Kana ka ɗauka wi kaza ne, an baka wani bishara ta musamman, kawai Allahu akbar kai haka, sannan Allahu akbar ka tashi, babu komai. Suka ce ka iya kai wannan lokacin. In kuma a ƙasa kake, kana iya keɓance can gehe kuma ka yi. An gane ko? Wannan babu zancen riya. Kuma ka tuna kai wani ce ga wani sai yayi sujuda, ce wani abu ya same mu na farin ciki kuma sunna ne mu yi wannan sujuda. Aka karantar da mutane kenan. To ala ayyata hal, wannan sujuda kamar da ko gani ta tabbata, kuma tana ɗaya daga cikin abin da ya kamata a riƙa yi, saboda mutane su san bishara tana da daɗi. Wani abu mai birge mutum idan an gaya mai yana da daɗi. Sannan ba da alkhairi ya ba da sharri. Mutum idan ka gaya wani abu na alkhairi bai ta umanta da kai, amma sharri to ana so mutum har ya ji da kanshi ba da bakinka ba. In alkhairi ne ana so kai ka fara biya mutum alkhairi, amma in sharri ne to lalle Ka bari dai har ya ga wani, kai dai ka nisanci wannan abu, saboda kun ba zai taɓa manta da kai da ya ganka ya tuna da wannan abu na sharri. To malai yake cewa sujudu sahw, sujuda ta rabkanuwa. Sabata annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yashu fi salati. Lalle hadisi ya hadisai sun tabbata akan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin mantuwa a cikin sallah. Wannan kuma yana ƙara nuna bashariyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ƙara nuna bashariyar sa, saboda abin da yake samun ɗan adam yana samun manzon Allah. Manzon Allah yana cin abinci kamar yadda annaba suke ci, kamar yadda ɗan adam ma yake ci. To haka manzon Allah yana samun rishin lahiya. Manzo Allah haka yake iya hawan dabba, dabba ta kada sa. Mun karanta a baya cikin karatu Adabul Mufrad, ya taba hawa dabba, dabba ta kada manzon Allah, sai da aka zaka ana zawwa ganin sa, sabon suna zawwa ganin sa, yana sallah daga zamne. Wannan duk abu yana kama sa, kuma har mutuwa ma kaga ta riski manzon Allah. Allah da kansa yake cewa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld, ba mu sanya wani dan adam ba kan danka a ce yana wanzuwa a duniya bai mutuwa. Afa in mutta fahumul khaliduna, idan su kai ka mutu su za su dawama. To wannan ya nuna cewa manzon Allah lalle mutuwa tana riskarsa. Kuma manzon Allah bai san gaibi ba, yake cewa walau kuntu alamul ghaiba lastaksartu min alkhairi wa ma masani so. Wannan shi ma turka turka ne game da wanda suke ga cewa ya san gaibi. Ala ayyati hal, duk abin da yake kama dan adam yana iya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka aka bai sihiri, kaga yan Qur'ani ne sai ana cewa to wai an ce an manzon Allah sihiri ba rage darajar manzon Allah ne ba? Zaka cewa wannan shine ƙarin darajar sa ai, game da cewa dan alabarta mu al'umma wannan abin da yake samun manzon Allah kuma zai iya same ku. Kuma dan haka shine dan adam wanda Allah yake ma wahayi. Bambancin shi da mu kenan, wahayin da Allah yake masa da sauran abubuwa na annabta ko kuma na manzanci. Da haka lalle mantuwa tana iya kamawa. Wasaha anhu annahu qala inna ma ana basharun ansa kama tansawna fa iza nasitu fadhakkiruni. Manzo Allah ya ce ina mantuwa kamar yadda kuke yi, idan ni manta ku tuna mini. To da haka wannan abu yake nuna cewa ana iya ayi, manzo Allah yana iya mantuwa da abun ya zamanto kuma wani darasi ga al'umma. Wa qad shara'a li ummatihi fi dhalika ahkaman nulakisuha fi ma yali. Mala yake cewa ga waɗansu ababe da suka zo game da sujudu sahw wanda suka zo daga manzon Allah. Mala ya ce za mu kasu a taƙaice. Kaifiyatuhu, yadda kaifiyar wannan sujudu sahw yake. Sujudu sahw sajadata ne sujuduhuma almusalli qabla at-taslimi aw ba'dahu. Sujudodi ne guda biyu da mai sallah zai yi su kandan ya sallama sallah ko kuma bayan ya sallama sallah, qabliya ko kuma ba'diya. Wa qad sahal kullu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, dukkan su sun inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wata rana an taɓa yin qabliya, wata rana kuma aka yi ba'diya. Wani lokaci manzon Allah ya qabliya, wani lokaci kuma ya ba'diya. Fa fi sahihi an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, a cikin riwaya ta Imam al-Bukhari, Abi Sa'id al-Khudri yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza shakka ahadukum fi salatihi falam yadri kam salla salasan am arba'an falyatrihu shakka wal yabin ala mastayqana summa yasjudu sajdatayn qabla an yusallim. Manzo Allah yake cewa idan shakka ta kama mutum bai san ba sallolin da ya rako inda yayi huɗu ne ko uku, an gane ko biyu ne ko uku yayi, guda ne ko biyu, to yayi gini akan yaqini. Me yaqini kenan? Na ƙasa shine yaqini. Ya ka ce uku ne ko huɗu, to ka san dai akwai uku cikin huɗu, to wannan shine yaqini kenan. Sai ka ƙara daga nan kuma kai sujuda a kan dan ka sallame sallah kenan, kai mi kai qabliya a cikin wannan ruwaya. Wa fi ya kai ni fi qissati Zil Yadaini annahu alayhi salatu wassalam sajada ba'da ma sallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin qissar Zil Yadaini za mu ganta cewa manzon Allah yayi sujuda kan dan bayan ya sallame sallah kenan. Sai da ya sallame ya tashi ma har ya tafi wajen wani abun game ake gimshiki a masallaci ya jingina, bayan daga nan kuma ya zo ya cika sallah kuma yayi ba'adiyya. A cikin ruwayar Zil Yadaini za mu ganta. Mala ce to, mala ya ce wal afdal mutaba'atuhu al warid fi zalika fa yasjudu qabla taslimi bima fi ma jaa fihi sujudu qablahu wa yasjudu ba'da taslimi fi ma warada fihi sujudu ba'dahu wa yakhayyaru fi ma ada zalika. Sai da Sabiq yake cewa abin da ya dace shine ka bi yadda manzon Allah ya inda ya qabliya kai qabliya, inda ya ba'adiya kai ma kai ba'adiya. An gane ko? Cikin inda ba a ce ba qabliya ba a ce ba'adiya ba, to sai ka zaba qabliya zaka ko ba'adiya. Malikawa dai suka ce idza na ƙasa fale sujud qabla salam wa in zada kuma fale sujud ba'da salam. Su ka'ida su kenan, in ka ƙara kai ba'adiya, in ka rage kuma kai qabliya. Suka ce kuma in ka rage ka ƙara sai kai qabliya, ta isa maka. A cikin littafin su na musamman Ibn Rushd ya ambaci cewa akwai wanda suka ta akan cewa qabliya ce za a yi duk gaba ɗaya.
Akwai wanda suka ce ba'adiyya ce za a yi duk gaba ɗaya, saboda lura da ababen da suka zo na nassosi game da qabliya ko ba'adiyya, wani aka yawaita yi a lokacin manzon Allah a cikin Bidayatul Mujtahid da aka yake cewa. Akwai wanda suka ta yi qabliya kawai, akwai wanda suka ce ba'adiyya kawai, akwai wanda suka ce to kai dai ka zaba. Sun tabbatar da cewa dai in kai qabliya wurin ba'adiyya ko ba'adiyya wurin qabliya, sallah ka tayi. An gane ko? Sai da ya gabatar da wannan, to sai ta yi cewa ina hukuncin kai wannan da gangan, kawai da gangan kai ba'adiyya inda qabliya ce ya kamata, ko qabliya inda ba'adiyya ce. Yace wasu suka ce in dai da gangan ne kai kuma ka tabbatar da wannan wurin manzon Allah qabliya yi ko wannan wurin ba'adiyya manzon Allah, to baka da sallah saboda kai da gangan. Saboda su Malikiya suna ga inda duk abin da aka yi da gangan to mutum bai da sallah, ko ma menene, in dai da gangan na a malikiyance suna ga cewa babu sallah, banda murmushi. Aka yi murmushi suka ce da gangan ko ba da gangan ba dai sallah ba ta lalace ba, amma fa an kyamace haka. Amma ga wasu abubuwa kam suna ga cewa ko ƙarin raka aka yi inda gangan ne, to wannan sallah gaba ɗaya ta lalace, saboda ka kawo wata raka'a wadda ba ta da muhalli inda gangan ne. To sai yake cewa kenan a wurin ba'adiyya inda aka tabbatar da manzo Allah ya ba'adiyya kamar hadisin Zul Yadaini, to ya kai ba'adiyya. Kamar wani hadisi da muka karanta a yanzu shi kuma ya kai qabliya, inda ba a ce ba, kawai ce aka yi sai yayi sujuda, an gane ko, guda biyu, to nan sai ka zaba in kana so kai qabliya, in kana so kai ba'adiyya, in ji Sayyid Sabiq. Qala Shaukani, Imam Shaukani yake cewa wa ahsanu ma yuqalu, abin da ya dace a ce fi hadha maqami, a wannan wajen, annahu ya'malu ala ma taktadihi aqwaluhu wa af'aluhu alayhi salatu wassalam min as-sujud qabla salami wa ba'dahu. Yace abin da ya dace a ce shine a dubi yadda manzon Allah yayi, a dubi yadda manzon Allah ya faɗa da yadda ya aikata a cikin ba'diyya ko kuma wurin qabliya, kama kana min asbabis sujudi muqayyadan bi qabli salami sajada lahu qablahu, wa ma kana muqayyadan bi ba'di salami sajada lahu ba'dahu. Kenan sai da sabi kamar yana rinjayar da abun da ya ce ne ta kama magana Shaukani dai ya goya mai baya akan cewa wurin qabliya inda manzo Allah ya qabliya kai, wurin ba'diya shi ma sai yayi. Wa ma lam yarid taqyiduhu bi ahkamihima kana mukhayyaran bayna sujud qabla salami wa ba'dahu fi ghairi farqin bayna ziyadati wan naqsi. Yake cewa inda wurin da maqabliya bata zo ba a lokacin manzo Allah ko ba'diya bata zo ba, to mutum yana da zabi, iya ga dama rage yana yayi qabliya, in ƙara yana yayi ba'diya in yana so, saboda nassi bai zo ba ca ga abin da manzo Allah ya wurin, kawai an ce dai yayi sujuda. Lima akhrajahu Muslimun fi sahihi an Ibn Mas'ud anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala idza zada ar-rajulu aw naqasa falyasjud sajadatayn. Idan mutum ya ƙara wani abu cikin sallah ko ya rage, to sai yayi sujuda guda biyu. To wace? An gane ko? Da suka ce to a irin wannan ɓangaren sai mutum ya zaba, in ji Imamu Shaukani, yana da ƙarin hujja wannan malamin. To mun ga kaifiyar ta ko qabliya ko ba'diyya. Al-ahwalu allati nan abun da ya samu nan mun saba ne da Malikiya kawai tun qawaidi an saba an ce ga wuraren ba'diyya, ga wuraren man takallama sahiyan suka ce sajada ba'da salam, ko wa man kaza wa man kaza, duk wannan duk an saba saboda littattafan Malikiya ne muke karantawa tun a tashi. Da an yi gaba kuma an fara minana fiqhul muqaran, to sai kuma wasu fara rashin raida cewa to kuma wannan Malikiyar da muka saba da ita, ai malam kuna tuna rigingimun da aka yi game da alƙalai ko game da saki na alƙalai, to abu sai a fara rikici akan to kuma a kawon ga abubuwan da muka saba shekara da shekaru, kakanni da iyaye, ku kun zo da saba abu. An professor ce wannan ba sabo ba ne ba, abu ne wanda yake tabbatacce yana nan shekaru a yadda wancan, yadda kuke ga wancan yana da asali, shi ma wannan yana da asali. A to nasu ma shine asabu. To kaji fa, to wannan sai zaman to rikici turka turka da wanda za a shiga fiqhul muqaran da shi. Da haka ake cewa lalle littafan da ake karanta na Malikiya ko kuma littafan da ake karanta na makarancin ne ya dace a yi musu saiti, a sa inda ke da ko fiqhul muqaran ko kuma fiqhul sunna kawai inda aka tabbatar. A to kun ji bai kai ma malikin Malikiya ne. To da kanshi kuma yana cewa idza sahal hadis, na ji professor ya ce fa huwa mazhabi. Kuma su suka karanci Maliki, ya ce shi ba malike ne, amma sai da shi a rubuta almaliki. Ina magana akan Professor Sabi kenan. A to wannan kenan abu ne wanda aka saba da shi. Shi kuma sabo al'ada daban, addini daban, shari'a daban. Al'ada in ta saba ma shari'a zai amala ta ya ɗauki shari'a ai aiki da ita. Malai ce al-ahwalu allati yashru fiha, wurare ko halayen da aka sharɗanta yin qabliya ko ba'diyya. Shuru sujudu sawa fil ahwal al-atiya idza sallama qabla itibab salah, idan mutum ya sallama sallah kan dai ya cika sallah, ya raka'a guda tara ya sallame, ko raka'a biyu ya sallame, ko uku. La hadisi bin Sirin an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala salla bina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ihda salatul ashi. Abu Hurairah ya ce manzon Allah ya muna ɗaya daga cikin salloli na rana.
Fa salla raka'atayn summa sallama, sai rako'i guda biyu ya sallame. Fa qama ila hashbatin ma'arudatin fi masfil masjidi, manzo Allah ya tashi zuwa ga wani katako ko wani gimshiki a cikin masallaci. Fattaka'a alaya, manzo Allah ya kishin gida a kansa, ka annahu ghadabanu, kamar yana cikin fushi. Wa wada ayadahu yumna alal yusra wa shabbaka baina asabi'i, ya aza hannunsa haka yayi haka kenan, at-tashbik, an gane ko, tsakanin hannuwansa. Wa da akhaddahu ala zahri kaffi yusra, sannan kuma lokacin ya aza haddinsa na hannun hagu akan haddinsa na wannan hannunsa na dama akan haddinsa na hagu. Wa kharrajatu sur'anu min abwabil masjid, su kuma waɗanda suke fita daga sauri da an yi sallama, akwai wani kamar tsina yake sama da an ce assalamu alaikum da sauri sun fita masallaci. Da yaro waɗannan mutanen sun fita da sauri daga cikin ƙofofin masallaci. Faqalu qusiratus salatu, sai aka fara maganganu an rage sallah. Kaga ba yau aka fara ba, in liman yawaita ya tsawaita sallah a ce yau liman kin ga ya tsawaita, za a yi fita abin da za a fara da shi kenan, liman ya tsawaita sallah kamar dai kiyamul laila ta makai. In kuma ya takaita sallah sai a ce kam kaji dan jirgi yau fa ai saurin kariya. Su mutane ba a daidai da su mutane. To Allah muzabzabi na baina zalika kenan. Liman sai dai ya bi abun da sunna ta ce. In ya ce mamu zai me ake cewa zai ɗauka abun da suke so, to wani ma in ana so ma sallan ma sai dai a game ta duk lokaci guda shi ta gyara shi. Haka liman yana ɗauka abun da ya tabbata ne a sunna yayi. Wa fil qaumi Abubakar wa Umar fahaba ayyukallimahu, a cikin mutanen akwai sayyidina Abubakar da Umar, to amma su sun ji kwarjinin manzon Allah ba su iya mai magana. Wa fil qaumi rajulun yuqalu lahu Zulyadaini, a cikin mutanen akwai wanda ake ce ma Zulyadaini. Fa qala ya Rasulullah, anasita am qusiratis sala, mantuwa kuka yi kuka yi raka'a guda biyu ko an rage sallah ne ta koma bi? Fa qala, sai manzo Allah yake cewa lam ansa wa lam tuqsar, ban mance ba sannan kuma sallah ba a dai rage ta ba. Fa qala, sai manzo Allah ya tambayi mutane aka ma qala Zulyadaini, kamar yadda Zulyadaini ya ambata haka ne? Fa qalu, suka ce na'am. Faqadima fa sallama taraka summa sallama summa kabbara wa sujada mislu sujudi ya awata wala summa rafa'a ra'sahu wa kabbara summa kabbara wa sujada mislu sujudi ya awata wala summa rafa'a ra'sahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ciko rak'o'i guda biyu, bayan ya sallame sai ya koma yayi sujuda, ya dago kuma ya koma yayi sujuda. Daga nan kuma sai ba a ce komai ba, sai kenan ya sallame sallah. Kenan ba a ce ba an yi tahiya ko kuma ba a yi ba, an gane ko? To wannan ku kashi ma cikin gaba zai kasu. Idan nan mun tabbatar da abin da yake sa a yi a sujuda ta qabliya ko ta ba'diya, akwai sallame sallah, sallah bata cika ba. Alhadisi rawal Bukhari wa Muslimun. Wani ata anna bin Zubair sallal magriba fa salla fi raka'ataini fanhada liyastaslima al-hajara fasabbaha al-qawmu fa qala ma ashku ma sha'anukum. Wannan tabi'in ata yake cewa Ibn Zubair yayi sallan magariba ya rako'i guda biyu, sai ya tashi domin ya sumbance, kenan bayan ya sallame ya sumbanci Hajar al-Aswad, sai suka masa magana, sai suka mai subhanallah, sai ce ya aka yi? Kala ya ce fa sallama baqi wasu ya sajdatain, lokacin da suka gaya mai ca saura raka'a ɗaya, sai ya cika wannan raka'a sai sujuda guda biyu. Qala fa zakara zalika li Ibn Abbas fa qala ma amata an sunnati nabi sallallahu alaihi wasallam. Aga mai Ibn Abbas abin da Ibn Zubair ya ambata ya aikata, sai ke cewa ai wannan bai bar sunnan manzon Allah ba, haka ne sunnan manzon Allah take. Idan mutum bai cika sallah ba ya cika, sai kuma ya yi sujudodi guda biyu bayan wannan. Rawa Ahmad wal Bazzar wa Tabarani. A wuri na uku ko kuma hadisi na biyu, inda ziyadata ala salati lima rawahu jama'a an Ibn Mas'ud anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam salla kamsan faqila lahu azira fi salati faqala wa ma zalika faqalu sallaita kamsan fasajada sajadataini ba'da ma sallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rako'i guda biyar, aka tambaye su akan cewa an yi ƙarin sallah ne ta koma biyar, manzo Allah ya ce a'a. Daga nan kuma manzo Allah ya yi suju, ba ƙara ba saboda yanzu da an kai limit kin sallah. Daga nan kuma sai ya sujuda guda biyu bayan ya sallame sallah, kenan yayi ba'diya. Kenan wannan da aka suka yi kirda da wuraren ƙari, suka ce in ka ƙara kai ba'diya, kirda da rage kuma in ka rage kai qabliya. Amma malaman Malikiya sun yi ittifaki gaba ɗaya akan cewa in mutum ya ƙara sallah daidai adadin ta, to mantuwa ta yawa, sallah ta lalace. Sallah raka'a biyu ake asuba ya kai huɗu wadun mantuwa ta. Kai raka'a shidda menene magariba, azhar la'asar kai takwas, isha kai takwas, ina ga mantuwar ta yawa, suka ce sallah ta lalace da an ƙara adadin ta. An gane ko? Sannan kuma ya zamanto ƙarin da aka yi muka ce ba da gangan ba. Inda gangan ne mutum ya ƙara raka'a, da a ce limancin ga abubuwa sun hana rikice masa, tana yiwa shinkafa ta yi ƙasa ko ta ƙare. An ce akwai masu wannan dubaru, wallahu alam, mutane dubarun sai yawa gare su. Liman ya fara kabla da ba'da saboda ma musu gado. Subhanallah. Kun dai gane akwai matsala ko?
Ya kamata gaskiya a riƙa ɗaukar nauyin limammai. An gane ko? Ba mu ce limammai muka ce, kenan limammai malamai. An gane ko? Ya kamata a riƙa ɗaukar nauyin su, musamman masu ba da hamsu salawat. Saboda ba da hamsu salawat wallahi akwai waya gare shi. A yana da wuya sai ya zo kowane lokaci kuma ai ta faɗa ma in bai saurin zawwa ba. Har ana dibin mantur, ku duba ya ƙara kaza, kai baka san mutane na jiran ka ba. Kuma tana ko dala ba su bashi. Liman kin nan ya kamata gaskiya a riƙa ɗaukar nauyin limammai, musamman masu ba da hamsu salawat. Da haka liman abubuwa shi ma sun mai iskali cikin kai, yana tuna kaza, yana tuna kaza, ga kuɗin makarantar ɗiya, ga wani bai da lahiya, ga kaza, ga shefane, abubuwa su yi cunkoso, dole ya tafi ƙaule da ba'adi. Ga limaman Makka nan malam, da ket za ka ji an ce ga liman na ya yi ƙabliya ta kama shi ko ba'adi, da ket za ku ji haka. Malam dai kuna zuwa Saudiya akai akai, ban san ba in kuna ganin ana saurin kama limaman Makka da wata ƙabliya ko ba'adi haka. A cikin karatu wannan wani abu ne na da ba Alƙur'ani, kamar a ce ya ƙara raka'a. Wannan ai bai sa mutum ya yi ƙabliya ko ba'adiya. A ce wai ya ƙara raka'a ko ya sallame lokaci bai yi ba. Ya ƙware ku, Ƙur'ani shi ana samun wannan sosai. To amma kun ga wannan Ƙur'ani kenan. Amma game da ƙarin raka'a ko rashin ƙarin ta, saboda mi hankalin su kwance, kai za a ce maka irin wannan limamai yana tunanin cefane gida, yana tuna wani kuɗin maganin yara, yana tuna kuɗin makarantar yara, yana tuna yaran nan tana mala ya koro su da makaranta. Ina an wuce wannan ko? Saboda darajar da ake ba limamai. To gaskiya ya kamata.
Ya aka ce malami na gwamnati ta ka ɗaukar nauyi. Kamar an sayan ne na nan ga ce ma'aikaci ne na gwamnati. Kaga ma'aikacin gwamnati ba a ce larura.
Gaskiya, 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 gaskiya kam. Ya kamata kenan cikin
Ka gani wannan larura ta cewa wata larura a duniya hakan ga.
Ta su wuce ta. To, kun ga
Za a ɗauki self ɗin shi, na rashin lafiyar shi da gida ne da biyan shi, banda biyan shi, kuma a ba shi gida.
A ba ga mota malam, ga gida, ga ɗaukar ɗawainiyar yara.
Banda masu kuɗi na cikin anguwa da masu hidda zakka daban cikin musu baki.
Wanda su A to
Yana da
shi limamin ko mu kuma nan.
Na masallaci ko na to yana da ONG da yake taimaka wa
Ikon Allah. Allah ɗaya gari banban aka ce, garin daɗi na. To Allah ya kawo muna agaji. To la haka liman dai in ya shiga cikin hali na jin daɗi ko na kwanciyar hankali, ba zance wani kabli ko ba'adi. Za ka ga komi yana fitowa da kyawu. Haruffa ma na karatu ya sun gyaru. Kana jin komi ya tashi da kyau saboda sai ya ja madara, sai ya sha kaza. Amma mutum ya to tana ma kai.
Ko karatu nuna ai karatu ya ke ba bisa hannu kayan ba.
Toha.
Saboda wanda suke karantarwa suna cikin wahalhalu da yawa. Wani yana karantarwa sai ya ajiye ya kai gona, ya yi noma, ya dawo, ka gani, ya zo ga gajiya, ga wani tunani daban. Ya za a iya karantar da Qur'ani da kyau?
A lalle kam. Malami kun samu na me ake cewa ya kamata dai gaskiya me ake cewa a gyaggyara irin waɗannan abubuwa, in ma gwamnati, in ma waɗanda suke masu hali.
Da ko magana ba.
Eh, yanzu kam gaskiya abubuwa sun fara samun sauyi.
Karantar da Qur'ani da inda a yi musu dariyar bayan gari sai su yi musu kuka da hawaye.
Wanda suke karantar da Ƙur'ani.
Karantar da mutane Qur'ani da.
Ta.
Tunda wani sai shekarar riga ɗaya guda shekara.
Ha.
Riga guda kawai ta wani.
To Allah ya kawo mana agaji. Mala ya ce wa fil hadal hadisi dalilun ala sihhati salati man zada raka'ata wa huwa sahin wa lam yajlis fil rabi'a. A cikin wannan hadisi akwai nuna cewa duk wanda ya bai zamna raka'a ta huɗu bai ƙara ta biyar, kaga zai yi sujuda ita ma guda biyu. Malam kace
Nace abun ya canza.
yanzu abun ya sauya sosai. To muna fatan dai abun ya ƙara sauyawa, gwamnati ta shiga cikin lamarin.
Qimatu shay inda ali.
Na'am, haka ne, haka ne.
Qimatu shay inda ali.
Ƙwarai, ƙwarai. Ƙwarai ko, wannan da gaske ne kenan, wanda suka san muhimmancin abun.
Kowa inda an ka aje shi nan na an ka aje shi. In kai makeri ne, baka da damar ka yi karatu, kai kiran da ne zaka yi.
Subhanallah.
Shi ne kai ma haka nan zaka yi. Su ma malamai suka zo su, in dai ba ɗan malamai kake ba, ka da damar karatu. In kai karatun nan kuma nan da ɗaya zaka zama.
Ikon Allah.
In ka samu ta yi a gaba shi kenan, kuma baka samu ba kana da.
A cika gaskiya muna fatan a ce waɗannan abubuwa an samu sauyi cikinsu, musamman daga makarancin ne da masallacin ne, kamar yadda muke cikin hali na juyin juya hali. To shi ma a ce wannan juyin juya hali har ya ka ga masallacin ne da makarancin ne da alƙalai na shari'a ta addini, ya zamanto gwamnati ta kula da su, ta san su, ta ɗauki matsayi a kansu, ma'aikatanta tana tallafa musu saboda yadda suke kama al'umma ci gaba a wurin karantarwa, a wurin ilmantarwa, a wurin lurarwa. Wani aiki ne na musamman wanda tana yi mayuwa waɗansu ma'aikatan gwamnati ba su yin sa, irin aikin da malamai suke yi na masallacin ne ko na makarancin ne ko kuma alƙalai na gidan sarki da sarautu da sauran duk ababe waɗanda suke na addini ne, ya zamanto gwamnati ta shiga cikin su. Muna fatan wannan abun ya zamanto ya tabbaku a cikin wannan ƙasa. Allah subhanahu wataala ya kama, Allah ya ƙara ba mu kwanciyar hankali, Allah ya ba mu zaman lahiya a cikin ƙasar mu, Allah ya kawo mana kwanciyar hankali a cikin garin mu. Duk waɗanda suke ƙoƙarin ganin cewa sun kawo na a rashin zaman lahiya a cikin wannan ƙasa, Allah ya kare mu daga su, Allah ya kare mu daga sharrin su. Allah subhanahu wataala ka taimaki jami'an tsaron mu akan duk waɗanda suke masu ƙoƙarin ganin ƙasa ta koma baya. Allah subhanahu wataala gakka ba waɗannan mutanen masu ƙoƙarin ganin cewa sun kawo mana ta'addanci a cikin ƙasa, Allah gakka ba su nasara. Allah ka ba mu nasara akan su. Allah subhanahu wataala ƙarfafar da mu duniya da lahira. Za mu tsaya nan sai mu tashi gaba. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.